Sai an wayi gari ta raba ka da musulunci gaba ɗaya, ka koma kai daban, musulunci daban. Saboda duk abin da musulunci ya hana, demokaradiyya tana halatta shi. Duk abin da Allah ya hana, to halal ne a demokaradiyya. Duk abin da annabi ya hana, halal ne a demokaradiyya. Shi yasa idan aka zo ana maganar musulunci sai mutum ya yi ta mamaki, saboda ai musulunci daban, demokaradiyya daban. Yana da kyau musulmi ya gane haka. A duk lokacin da muka fahimci haka, za mu zauna lafiya. Da haka kullum ina addu'a wannan demokaradiyya Allah ya sa mu ga ƙarshen ta. Domin in dai ana demokaradiyya, babu kuma yadda za a yi musulunci. Magana ba daɗi, amma gaskiya dama ai ba daɗinta ake so ba, a dai gane ta. Muna gode wa Allah ta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, kamar da ku saurari Ibrahim Kaduna mai barota, wanda kullum addu'an da muke yi, Allah shirye shi, Allah raba shi da ɗabi'a irin ta Yahudawa, sai da Yahudawa su suke sanin abu kuma suke takewa. Shi sa Allah ya buga musu misali, Allah ke cewa kamar matsalil himari yahmilu asfara. Ya san wannan abu kafirci ce, kuma yana karantar da al'umma, kuma yana nusantar da al'umma. Amma abin da ya fi takaici shine ka gan shi nan gaba da shi za a yi tallanta. Allah ya shirye shi, Allah ya sa ya kuɓuta, ya fi ƙarfin zuciyar shi da wannan abu da yake yi. Sannan jama'a, na biyu, abu na biyu shine kullum za mu ci da kawo har sai ka tabbatar lallai abin da kake yi shirka ce, kuma in ka je wajen Allah baka da uzuri. Uzurin da mutane suke cewa ai idan muka yi demokradiyya za a kashe mu, za a yaƙe mu, za a talautar da mu. To a yan uwa, shi kisa ai bai kai shirka ba. Allah ke cewa wal fitnatu akbaru min al qatl. Allah ke cewa shi fa ku sani shirka ya fi girma a wajen Allah akan kisa. Yanzu ka yi tauhidi an kashe ka, dan wa'ai ba asara kai ba. Kafin zuwan ka akwai wanda suka yi tauhidi kuma barin su aka yi ba, kuma a kashe su. Ashabul ukhdud, Sumayya, Ali, Yasir, duk mun kawo muku tarihi. Sai aka cewa da kuke wai idan kuka yi za a yaƙe ku, za a kashe ku, wannan ba uzuri ba ne, ba hujja ba ne, Allah ba zai ansa ba. Saboda shi Allah da mai ce maka cewa ba za a gushe ba ana yaƙan ku har sai an mai da ku kun zama kafirai. Allah ce wanda ya kuskure zama kafiri ya mutu a kafirci, Allah ce to wannan faɗan wuta ne. Allah ya gaya maka, mun sha faɗa. Sai aka tsoro cewa kar a yaƙe ku, kar a kashe ka, kar a talauta ka, wannan ba hujja ba ne a Qur'ani. In ka duba Qur'ani za ga duk wanda suka yi tauhidi a baya duk wannan abu ya same su. Kuma abin da za mu ke so mu tabbatar cewa fa wannan ikiran da kuke na tsoro da talauci da ƙarya kuke fa. Da yanzu demokradiyyar da kuke yi, kullum kuna cikin talauci, kullum kuna cikin tsoro, wanda da ma shari'an ku tsaya za a yi wata lalaya ka muku ɗauki. Kuma har wannan yake Kano cewa fa ba fa gaskiya ba ne abin da kuke faɗa. Yau ina yin ɗariku, da za a ce ɗariku yau gwamnati demokradiyya ta hana maulidi, dan Allah za ku je baki ku shiru ne ku ce an fi ƙarfin ku ne? Musan ba za ku yadda ba. Haka ina sauran jama'a, yau da za a ce gwamnati demokradiyya ta hana sallah, ta hana azumi, ko kuma ce ta hana ƙarin aure, wallahi ba za ku je hannu ba ku shiru ba, sai kun yaƙe ta sai da wani haƙƙi da ta hana. To yaushe sallah, yaushe azumi, yaushe aure ya fi tauhidi? Yaushe? Yaushe? To shi sa dama Allah subhanahu wata'ala ya san cewa za a samu mutane idan ƙarshen zamanin nan masu wa'annan ikirarin uzurori. Shi sa Allah ya ce wal fitnatu ashaddu min al qatl. Wallahi shi sa ga maka gwara a kashe kai tauhidi da ka rayu ka rayu Allah shirka. Sadaka ba za mu gushe ba, kullum muna faɗa muku har Allah ya ɗauka mu. Allah ya shirye mu gaba ki ɗaya.